Cece kuce ya sake barkewa a kafar sadarwa sakamakon abubuwan da Murja take tun bayan zaman kotu da aka yi. Idan ba a manta ba, a baya ne dai aka sha gwagwarmaya da kuma tashin tashina sakamakon irin aikace-aikace da Murja take a kafan sadarwa, sakamakon samun ɗaurin yande daga wasu mutane, musamman harkar siyasa. Hizba dai ta yi ruwa ta yi tsaki dangane da yadda ta shiga lamarin Murja ta fuskan kamo ta da kuma ƙoƙarin hukunta ta, wanda hakan ya ci tura. Wanda daga ƙarshe dai har shugaban Hizba Sheikh Malam Amin Daura ya sauka daga kan kujerarsa. Muna sanar da wannan labari. Amma dai a kwanan nan dai bayan lamari ya kai ga shiga cikin kotu da kuma aika Murja zuwa ga wato ainihin asibitin duba ƙwaƙwalwa. Bayan haka nan dai ba a samu tabbacin menene ya biyo bayan wannan sakamako ba. Sannan kuma daga baya dai sai aka zo aka ƙara shiga cikin sha'anin kotu, a inda aka ba da belinta kuma aka yi mata sharuɗa cewa ba za ta riƙa shiga kafan sadarwa tana aikace-aikacenta ba wanda yake da alaƙa da bata tarbiyya. Jim kaɗan dai bayan wannan dokar sai kuma aka ga Murja ta ci gaba da sha'aninta, wanda hakan ya ɗaure wa mutane da dama kai, wanda lauyanta ya fito ya yi Allah wadai da abin da ta yi, kuma ya ce ya yi da na sanin goyon bayanta, saboda kasantuwar ta karya duk wasu dokoki da sharuɗa da aka sa mata bayan zaman kotu, wanda ake ganin cewa bai kamata ta yi haka ba, domin shi lauyan ya shiga cikin lamarin nata ne domin ya tabbata ya sa mata da 'yanci a matsayinta na 'ya mace, wanda hakan ya zama tamkar watsa masu ƙasa ne a ido. Wannan jim kaɗan bayan hakan ne ita ma Murjan ta mayar da martani, wanda za mu sa martanin daga ƙarshe. Amma za mu so ku ji jawabin shi wannan lauya domin ku tabbatar da jawabin da bakinsa, a inda ya nuna alhininsa da rashin jin daɗi dangane da taka doka da Murjanatu ta yi ta fuskanci gaba da baɗalan da aka sha gwagwarmaya a kai wajen ƙoƙarin hana ta. Bari baku da wannan jawabi daga bakinsa.
Idan ya zama yanzu wani ɓangare ya ƙi girmama matsayar kotu, dena kaza da kaza da kaza har sai an kammala, sai wani ɓangare ya ƙi bi, to wannan ba raini ba ne ga kotu kaɗai, har ga su kansu lauyoyin ta ɗin.
Yanzu kai lokacin da ka fara ganin waɗannan bidiyoyi da hotunan nata, ta fara sare maka gwiwa ko kuwa dai ka ƙara samun ƙwarin gwiwa?
Ya za ka ce ta ina zan samu ƙwarin gwiwa? Ta ina zan samu ƙwarin gwiwa? Ta kashe min gwiwa sosan gasken gaske, domin ba haka ne expecting ba a sa'ayi da muka yi da nasihohi da tattaunawa da sauransu. To, sunana Barista Ayu Haji, kamar yadda kuka sani.
Barista, kai ne lauya ko kuma jagoran lauyoyin da ke kare jarumar TikTok Murja Ibrahim Kunya. Ya zuwa yanzu wasu hotuna da wasu ke ganin cewa kamar ma sabbi ne na hotuna da kuma na bidiyo da ake yadawa a kafafen sadarwa na zamani. Ka kai idan ka ya kai kan waɗannan hotuna da bidiyoyi da ake ganin cewa kamar Murja ce ta sake bulla?
Ne, lallai ya kai.
Matsayinka na ƙwararren lauya, da ka gansu me ranka ya baka?
To, da na gansu ban ji daɗi ba sosai, ban ji daɗi ba, kuma mun ƙara jan kunninta a kai cewa lallai bin umarnin kotu abu ne da ya wajaba ga kowane mutum, domin wannan shine ke iya samar da daidaito da kuma ganin adalci ya wanzu, wanda kuma akan wannan asasin ita ma yasa muka shiga kes ɗinta. Idan ya zama na cewa ita a ƙashin kankanta bata girmama abin da kotu ta yi ba, bata girmama mu ba mu ma, domin kotu tana gaba da kowa. To amma tunda client ɗinmu ce, wajibi ne mu ba ta shawara na lallai ya wajaba ta bi umarnin kotu. To kuma mun ba ta dukkanin shawarwarin.
Da yanzu da farko ma Barista, ku kun tabbatar da waɗannan bidiyoyi da hotuna sabbi ne?
Mun tabbatar, domin bai kamata in ji nauyi ko in ji kunya ko in yi maka ƙarya ba. Ka gane ai. Ni wakilin adalci ne a doron ƙasa. Ka gane ai, wakilin adalci ne ni a doron ƙasa. To idan na ji nauyi ko na ji kunya ko na ji tsoron kaza ko kaza, to bai kamata in zama yadda nake ba. Hakika guda ɗaya ce. To tunda har ka kira ni ka tambaye ni, to ba zan maka ƙarya ba, zan gaya maka hakikanin abin da ni na sani ne. Saboda a shi za a yi min hukunci ranar kiyama.
Kawai dai akwai masu tunanin cewa kamar bata Najeriya ne ma ko ta ma fita ƙasar waje ne, shi ya sanya take ganin kamar tana da 'yancin da za ta iya wannan tunda yanzu ba a Najeriya take ba.
To bana da ban tsammanin ya zama a ce ba ta Najeriya, gaskiya. Bana tsammanin haka.
Abin da yasa ba zan yi hukunci ba, ban yi magana da ita akan tana Najeriya ko ba ta yi ba, ba ta Najeriya ba. Amma zan yi mamaki kuma sosai idan aka ce min ba ta Najeriya.
Da ka kira ta kaga waɗannan hotuna, ka kira ta ka ƙara ba ta shawara a shari'ance, a me ta gaya maka?
Ban kira ta ba kai tsaye, na kira waɗanda suka anshe ta a beli. Su ne magana da su, saboda idan ya kai ya kawo su ne ɗin dai za a yi magana da su daga kotu. To su ne magana da su akan lallai wannan abun kuskure ne da take yi, kuma ya waje ba su yi magana da ita domin ta kiyaye ta bi wannan umarnin na kotu.
Yanzu misali ita kotu umarnin da ta ba da, idan Murja watakila ba a ɗauka ba ko bata ji shawarar ka ba, menene zai faru nan gaba?
So yana hannun kotu wannan. Ta riga ta faɗa a odanta cewa idan ba ta bi umarnin kotu ba, to kwamishinan 'yan sanda ne zai kama ta.
Yanzu shi watakila kwamishinan 'yan sanda, kila ko ka ji wani labari ko wani ƙarin haske daga ɓangaren 'yan sandan?
Ban ji ba gaskiya.
Ƙarshe wace shawara za ka ƙara, tun da ka ce dama ka ba ta shawara, wace shawara za ka ƙara ba ita Murja Ibrahim Kunya kan wannan abu da ake ganin cewa ya fito kamar sabo?
Da gasken gaske kotu ba abin wasa ba ce ba. Umarnin kotu abu ne da ya wajaba ga kowane mutum ya bi, ko da kuwa mutum yana ganin kotu ta ba da wani akan kuskure ne. Ballantana mu tun a lokacin da kotu ta ba da wannan an yi fira da mu akan mail opinion ɗinmu, mun kuma faɗa cewa eh, wannan opinion ɗinmu mun gamsu da wannan matsayin na kotu. So wannan matsayin kuma da muka faɗa a jiya har yanzu har gobe a kansa muke, saboda shi ne muke ganin ya fi kama da adalci. Domin me, gaba ɗaya issue na tataɓar zaɗin nan da ake yi da sato kasa katse ɗin nan akan issue na social media ne. To subject matter ɗin ya kamata a yi reserving ɗin wannan social abin nan subject matter ɗin har sai an kammala shari'a. To idan ya zama yanzu wani ɓangare ya ƙi girmama matsayar kotu, dena kaza da kaza da kaza har sai an kammala, sai wani ɓangare ya ƙi bi. To wannan ba raini ba ne ga kotu kaɗai, har ga su kansu lauyoyin ta ɗin.
Yanzu kai lokacin da ka fara ganin waɗannan bidiyoyi da hotunan nata, ta fara sare maka gwiwa ko kuwa dai ka ƙara samun ƙwarin gwiwa?
Ya za ka ce ta ina zan samu ƙwarin gwiwa? Ta ina zan samu ƙwarin gwiwa? Ta kashe min gwiwa sosan gasken gaske. Domin ba haka ne expecting ba a sa'ayi da muka yi da nasihohi da tattaunawa da sauransu. Ta gane ai. Da abin da muka yi tsammani kamar watsa mana ƙasa a ido ne wannan.
So yanzu watakila ka iya cewa kamar kana nema kenan ka ce za ka fara dawowa daga rakiyarta?
Da sosai ma mana, sosai. Sosan gaske. Da irin wannan ɗabi'an ba zan iya tafiya da ita ba. Wanda kuma ka jira sanarwa na gaba kaɗan ba da jimawa ba za ku ji matsayinmu a kan wannan ɗin.
To barista AU Haji, jagoran lauyoyin da ke kare jarumar TikTok Murja Ibrahim Kunya, DW Hausa ta gode da ka bada lokaci ka ansa mata waɗannan tambayoyi.
To na gode ƙwarai sosai.
DW Hausa, Hausa, Hausa.
Bayan wannan jawabin ne ita ma Murjan ta mai da martani da faɗin dalilanta nan gade da ci gaba da yada bidiyoyin da ta saba, a inda farko dai ta ba da dalili kamar haka, a inda ta ce wannan harkar da take sana'anta ne, domin kuwa in ba a bata ta ba bata ga amfanin fitowanta daga gidan yare ba, ko bata ga amfanin shiga kotu ba, don haka in dai har za a hana ta irin wannan sana'ar to kuma a batta a daure. A inda ta yi wasu jawabai kan cewa ko shakka babu al'amarin da ya shafi ci gaba da yada abubuwan da ta saba yadawa yana da alaka da sakin takunkumi da aka yi mata, ma'ana an sakin takunkumin da aka yi mata ne kan cewa ta ci gaba da posting kamar da yadda ta faɗa cewa wasu lauyoyi daga cikin lauyoyin nata suka bata wannan daman kan cewa amma dai ta riƙa kiyaye wasu al'amura, a inda ta ci gaba da ɗauki ba daɗi bayan wannan al'amari da ta bayyana, a inda dai za mu iya barin ku da wannan jawabin wanda za ku ji daga bakin nata, domin an cewa kiɗa daga wato waƙa daga bakin mai shi ya fi daɗin ji, domin kuwa Gani ya kori ji. Saboda haka a wannan babin za mu iya cewa ita ma Murjan ta samu wasu dalilai da hujjoji, a inda a cikin jawabin nata ta bayyana cewa yanzu haka ma ta bar ƙasa, ba ta ma Najeriya, kuma duk wasu abubuwa da aka ga tana yi yanzu tana yi ne a ƙasashen waje, wanda bata bayyana sunan ƙasar da ta koma ba. Amma ko shakka babu yanzu ta ce ba ta hannun, wato ba ka ƙarƙashin ikon jihar Kano ko kuma ikon gwamnatin Najeriya. Ta riga ta bar ƙasa kuma ta ci gaba da sha'aninta a can, kuma babu abin da za ta fasa, kuma ta ga cewa ita tana da gaskiyanta. Amma ita ta ce ba ta zargin gwamnatin jihar Kano da shiga cikin hakkinta, sai dai wasu mutane ne ba wanda ba su da fahimta, wanda take da ganin cewa sun shiga cikin hakkinta kuma suke zaluntanta. Amma dai ita ma dai bari mu bakku ku ji ta bakin nata domin ku haɗe ku yi alƙalanci, ku fitar da hukuncin da ya kamata ku fitar. Shin abin da Murja take yi ya dace ko bai dace ba? Shin ya ci karo da addini ko bai ci karo da addini ba? Kuma ya ci karo da al'adar mu ta Hausa ko bai ci karo da al'adar Hausa ba?
Shi baristan nawa gashi nan ya dubi girman Annabi Muhammadu, a cikin asibitin Nasarawa muka yi da shi. Na ce ni ban ga amfanin beli na ba, kuma ban ga amfanin fitata daga gurin nan ba muddin ba zan posting ba, saboda sana'a ta ce, a nan nake rufa wa kaina asiri da sauran wanda suka dogara da ni, da shi nake rufa asiri. Ba zan iya tafiya ba muddin a ce ba zan yi posting ba. Kana ji, sai ya ce wannan maganar zancen banza ce. Idan yanzu aka yi belin ki, in dai kin fita daga cikin nan gurin, shikenan za ki iya yin abinci. Ai idan an ba da beli, daurin talala ne, kamar an sake ka ne, amma sai ki kiyaye. Ni da shi muka yi haka. Kuma batun Qur'ani, in dafa Qur'ani, in rungumi Qur'ani, yan Najeriya ce ni, in dafa in ce na daina kaza, haka kawai in ɗauki Qur'ani a matsayina na musulma, haka without no reason in rungumi Qur'ani, ai mun bidiyo ina rantsuwa da shi, I can't.
To yanzu Murja Ibrahim Kunya, wasu na cewa tun lokacin da kike a hannun hukumomi ana ta jita-jita cewa kin gudu kin bar Najeriya. To yanzu kin gudu din kin bar Najeriya ne ko kuwa dai har yanzu kina ciki?
Ni tun yaushe baka ga sai ta WhatsApp kake waya da ni ba?
To jama'a, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yanzu haka kuma muna tare da Murja Kunya da ta shahara a shafukan wato sada zumunta, musamman ma na TikTok. To kai tsaye Murja, kin ga abin da lauyoyinki suka ce, menene martaninki a kai?
Eh to gaskiya ni ma na ji abubuwan da suka je, saboda bana ma social media kwana biyun nan. So WhatsApp na kiyawa, to sai na WhatsApp ina naga an turo min sun yi magana akan like kamar irin sun ce sun janye hannu ku daga al'amurori na, kuma sun yi nadaman kasancewa lawyers ina. To abin da yake faruwa a nan shine akwai wannan matan nan yan Hizba, ni na manta sunanta wallahi. To sai suka je suka same ta akan suna so a bada belin Murja. Sai matan ta ce za su bada belin Murja, amma sai na zo, za su sake ni in tafi, an gama kes da ni. Amma sai na zo na dafa Ƙur'ani, ana yi mun bidiyo, na rungumi Ƙur'ani, na yi rantsuwa da Ƙur'ani cewa ba zan ƙara ko wani abu da nake komai da komai na social media ba. Na da rantsuwa da Ƙur'ani ana yi mun bidiyo, na ce ba zan iya wannan ba. Wannan shine babban abin da ya faru. Sai to sai aka ce zan tafi, za a ba da wannan ɗina on 16 watan da ya shige. Za a ba da beli na, za a sake ni kaza, na dawo social media na komai da komai. Wancan watan da ya wuce da wannan on 16 din ta zo, sai suka ce in ƙara bari sai wannan watan Mai ɗin nan da muke ciki on 16. On 16 na wannan watan shi ma ya shigo. A lokacin nan bana Kano, kamar irin on 16, 15 ga watan, bana cikin garin Kano. Kuma bana posting, a duba account ina ban yi posting ba sai on 16 da suka kira, da na kirawo. Na ce yanzu a yaya ake ciki, sai aka ce zan iya ci gaba da posting ɗina amma in kiyaye wasu abubuwan da zan yi posting a cikin account ɗina. To saboda gudun problem sai na bar cikin garin Kano. Na yi handling, na ce to ni na fita daga cikin garin Kano. So zan ci gaba da posting ɗina, mun yi da su, amma bisa doron ka'ida in kiyaye abubuwan da zan dinka yin posting ɗina. Magana ta domin Allah kenan.
A to wato Murja Kunya, kin ce kamar kin yi tambaya. A su lauyoyin naki ne kika tambaya suka baki izini ko kuwa ita babbar kotun jihar Kano?
Lauyoyi ne magana da su.
Lauyoyinki ko kuwa dai wasu lauyoyi na daban?
Lauyoyi na da muke, sabida wanda ya ɗaura gamar komai akai Tijjani Gandu. Shi ne wanda a lokacin da aka buƙaci takardar fili da wane ne wane ne, aka ce Tijjani Gandu ne zai yi akan haka. Sannan da aka zo wannan watan before wannan, sai nake cewa, sai nake mai complain, na ce, "Haba oga, ya za a ce account ina, babban account, a ce har yanzu ba zan yi posting a cikin wannan account ɗin nawa ba? Ai zai iya mutuwa." Sai aka ce insha Allahu za a san me za a yi kafin on 16 na wannan watan da muke ciki. To har lokaci ma ya kure, na ce to me ma abin da za a yi din, kawai a bari lokacin ya cika sai in ji me za su ce. Amma ai duk duniya sun san cewar akwai case din da za a gama shi wannan watan on 16 da shi. Haka ne? To on 16 na wannan wata din ya zo, to su me suka ce akan ci gaba da shari'a, tunda kowa yana jira ya ji me aka yi on 16? Haka ne?
To amma abin da waɗansu mutane suke cewa shine hatta shi mai magana da ainihin yawun babbar kotun jihar Kano ya ce su a hukumance kotu sun hana ki hawa shafukan sada zumunta. Sannan kuma a yanzu haka watakila kin jefa waɗanda suka karɓi belinki a cikin tsaka mai wuya. Baki fargabar wani abu, wato watakila ko zai iya samun waɗanda suka amshi belinki, tunda yanzu a iya cewa ko kin bar Kano?
Yawwa, shine ai abin da nake gaya maka, na ce duk abin da suka saka na bi shi daidai da kuskure ɗaya ban musu ba. Hasali ma ni waya na ajiye shi nai a gefe. Sai dai in dawo in yi status, in ɗan tallata abubuwa na business ina, wane kaya sabida sallah, in sassaka in wuce wurin. Amma abin da ya shafi midiya ma bana ma son hawan takar ma na ga abin da zai bata mini rai. Sannan kuma ai posting na duniya date ne, lokaci ne da shi da komai. Ga page ina nan a duba, ban fara posting ba sai da aka yi on 16. Tun na samu wannan maganganun na cewa zan iya, kuma a shi baristan nawa ga shi nan, ya dubi girman Annabi Muhammadu, a cikin asibitin Nasarawa muka yi da shi. Na ce ni ban ga amfanin beli na ba, kuma ban ga amfanin fitata daga gurin nan ba muddin ba zan posting ba, saboda sana'a ta ce, a nan nake rufa wa kaina asiri da sauran wanda suka dogara da ni, da shi nake rufa asiri. Ba zan iya tafiya ba muddin a ce ba zan yi posting ba. Kana ji? Sai ya ce wannan maganar zancen banza ce. Idan yanzu aka yi belin ki, in dai kin fita daga cikin nan gurin, shikenan za ki iya yin abinci. Ai idan an ba da beli, ɗaurin talala ne, kamar an sake ka ne, amma sai ki kiyaye. Ni da shi muka yi haka. Yanda muka yi wannan maganan da ni da barista na akan cewar zan iya yin posting ɗina, wannan normal ne. Sanda na ce bana buƙatar ai belin, tunda ba zan ci gaba da posting ba, bana so ai belin ɗina, su banni. Sai ya ce a'a, kar ki damu, yanzu dai ai belin ɗin aka yi zaki iya kaza. After then sai nake jin wasu abubuwa wanda sai dai mu sa shi a sahun zargin na cewa ba mu san menene kuma yake faruwa ta ƙasa ba, ban san su wane ne ba, ban kuma san komai ba ne ba. Sai dai in ce Ubangiji Allah ya kiyaye mana gaba. Wannan shine abin da na sani akan shari'ata. Haka muka yi da barista na. Kuma batun Qur'ani, in dafa Qur'ani, in rungumi Qur'ani, yan Najeriya ce ni, in dafa in ce na daina kaza, haka kawai in ɗauki Qur'ani a matsayina na musulma, haka without no reason in rungumi Qur'ani a yi mun bidiyo ina rantsuwa da shi, I can't.
To yanzu waɗannan sabbin fayafayen bidiyo da waƙoƙin da kika ɗauka kina yi, kin ce kin yi su ne bayan 16 ga watan Mayu. Sannan wato ita kotu ta ce kada a yi, ke kuma yanzu kin dawo kina yi. Yanzu idan suka sake kama ki, wato yaya za a yi kenan?
Ni na ce ma zan zo Kano. Sabida abin da ya sa na ce zan zo, ni an tabbatar min da an gama kes ɗina, an yi komai. Kuma bayan na dawo na ci gaba da rayuwata, sai kuma na ji wani abubuwa yana tashi daga baya. Ka gane? Shari'a an gaya min an gama, saboda tun lokacin da ake shari'an so biyu na taɓa zuwa kotu, lauyoyi suke zuwa, su suke zo mana da abin da ya faru a kotu. Su za su zo su ce mana ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, don haka da maganar su nake aiki. Da kuma maganar wanda na san cewa wakilai ne a gaba. So wannan dalilin ne yasa na ce ni zan zo in ji menene yake faruwa, kuma after wannan wani abu ne aka ƙara yin shi. Ka gane magana na?
To amma yanzu ita kotun jihar Kano da kuma fassarar lauyoyi shine wannan umarnin ba da ke beli, ana ganin kin saki waɗannan sabbin fayafayen bidiyo kin kare doka. Yanzu haka ma watakila 'yan sanda na neman ki, wato watakila za ma su iya kama ki idan har suka iya cin miki.
Na farko, babu yanda za a yi ka je ka karya umarnin kotu ka karɓo, saboda ni tun ina ƙarama ake irin wannan da ni. Ko ba gaskiya ba, babu hujjan da za ta sa a ce ina da yaƙini akan kotu ta bani izini akan kannai kaza kuma sai in zo in ci gaba da yin wannan abin. Wanda kafin lokacin wannan kes ɗin ma ya faru, na yi alkawari na barin Najeriya, saboda wannan abin shine abin da yake ba mutanen garin Kano ɓacin rai. To tun da ni ina zame musu ɓacin rai, ina abin da ba abin da suke so ba ne a cikin garin, to zan bar musu ƙasan. Wannan shine abin da na yanke tun before wannan. To sai wannan lokacin nan ya zo ya faru. Saboda haka baristas ɗina mun yi magana da su akan cewa zan iya yin posting ɗina, ba ni da matsala, amma in dinka kiyaye wasu abubuwan.
To gashi yanzu Murja, lauyoyin naki sun fito bayyana jama'a sun faɗa miki cewa kada ki bi doka. Amma wato watakila ko a iya cewa ko kin yi watsi da su, kin ci gaba da posting ɗin, kina hawa social media. To yanzu abin tambaya Murja shine, kamar tun da kin fara samun matsala da su lauyoyin nan naki, yanzu wato kuma kina so ki koma Kano, za ki koma ki sauya waɗansu lauyoyin ne ko kuwa da kanki za ki riƙa shiga kotu domin ki ainihin kare kanki?
Ubangiji Allah shine zai warware shi, kuma Allah shine zai dubi idan mai gaskiya ya mishi afuwa bisa gaskiya da ya tsaya a ta kansa ta bigiran ɓangaren Ubangiji. Gaskiya ɗaya ce, ba ni da hurumin da zai sa wa'annan mutanen haka kawai in yi musu kage don wani ra'ayi na ko don kaza. In ina media, wannan rayuwa ta ne, part of media na, rayuwa na life haka ne. Babu dalilin da zai saka haka kawai na saka su a cikin na yi musu ƙarya ko na musu sharri. Na san Allah ba zai banni ba. Ba komai ne yasa nake cin nasara ta ba, shine gasgata wanda ya gasgata ni. Wannan shine magana. Wannan abin Allah ne ya san menene shi, kuma Allah shi nake roƙa akan ya warware wa kowa menene wannan abin, kuma na san cewa zai yi. Ko da a ce ba ni da wasu lauyoyi, idan na je zan je da kaina, ga yanda muka yi da su, ga ni ga su, ga duk wanda aka yi da mutane sama da mutum nawa a asibiti a lokacin, ya fi mutum, ya fi akalla za su kai mutum 20 a lokacin da za a yi beli na an fita da aka yi wannan maganar. Na ce babu inda zan je, na fasa fita.
Yanzu Murja Kunya, baki jin tsoron tunda 'yan sanda watakila sun sa koma suna neman kama ki a bisa umarnin kotu da ake kai, tunda kin koma shafukan sada zumunta, baki da wata fargaba?
Abin da ya sa bani da fargaba, gaskiya ce take aiki. Akasin haka kuma Allah yana ganin komai. Wannan shine.
Ɗazu kin yi magana cewa ke kanki ma kina ganin kamar an takura miki a Kano, kina son ki bar Najeriya. Idan kin bar Najeriya nan shi Murja, za ki daina saka bidiyo da hotunan ki a shafukan sada zumunta, tunda dama shine ake ta wannan maganar?
Ana so dai ka sani dariya da yammacin nan. Ya za a yi in daina? Hanyar cin abinci na ce ai. A nan nake samun abin da zan rufa wa kaina asiri. Zan rufa wa kaina asiri da kuma wanda suke tare da ni duka. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya rufa mana asiri. Ta nan nake neman abinci na. Kawai sai in ce maka lallai sai ka daina wannan aikin da kake yi. Sai ka haukace ko ka rasu ko ka je kana sata.
Yanzu kamar tunda jama'a musamman ma a arewacin Najeriya na ganin kamar ya wato ya dace ki daina waɗannan abubuwa da kike yi. Akwai wata sana'a ko aikin da za a sauya miki ke kuma ki ce kai ni dai na ajiye waɗannan abin, zan rungumi wata sana'ar bayan wannan, tunda dai watakila mafi yawan al'umma kila ba su son wannan abin?
Eh to, da a ce ina da sana'ata, ina da jari na mai ƙarfi wanda na san cewa zai iya maye mun wannan gurbin, kai na rantse da Allah ko a wayata ma kai ma ba za ka same ni ba. Kuma social media duk duniya ce, ba wai iya Najeriya, duk duniya. Ko a kabari kake, in dai ba ku zuwa kai ka rasu aka saka ka a ciki aka tila maka ƙasa ba, ba da maka samu connection. In dai ko a ƙarƙashin ƙasa kake, in kana da data zaka iya siyan waya ka buɗe ka yi. Amma ni in yanzu na samu sana'a ta tafkeken jarin da zai riƙe ni kamar wannan, wallahi tallahi midiyan me sai dai in yi posting din abubuwan da ya shafi sana'ata. Ai ni ma na gaji. Amma kuma yanzu bani da sana'a, dole ne in yi saboda in rufa wa kaina asiri, saboda gujewa shiga wani halin. Dan mutum yanzu baya da inda zai je ya samu kuɗi, ka saba kuma ka ci abincinka ka ƙoshi, wani naka ya zo jikinka ya ci. Mutum sai ya je ya shiga wani halin kuma wanda ya fi wannan muni. Duk da ni a guri na social media ba mummuna bace ba, abu ne mai kyau. Kawai wasu ne ba sa liking akan abin a nan yankin amma.
To yanzu Murja Ibrahim Kunya, wasu na cewa tun lokacin da kike a hannun hukumomi ana ta jita-jita cewa kin gudu kin bar Najeriya. To yanzu kin gudu din kin bar Najeriya ne ko kuwa dai har yanzu kina ciki?
Ni tun yaushe baka ga sai ta WhatsApp kake waya da ni ba?
Baki cikin Najeriya kenan?
Na tafi, ai ni na tafi tun a lokacin nan na gaya musu, ai na ce ni fatin kan ai wannan kes din ma shekara ɗaya da ta wuce a baya nake son tafiya. Babu abin da ya ajiye ni a cikin Najeriya, cikin Kano, illa wannan abubuwan da suka zo na ina yin Abba Gida Gida. Kamar yadda na faɗi, ba 'yan siyasa ba ce ni, Abba Gida Gida kawai nake yi. Kuma lokacin zaɓe na jira, na je na dangwala mai ne abin da Allah Ubangiji ya bani a matsayin wacce nake da damar da zan iya wani abin na kuma yi din na zaɓe shin, kuma nake da burin in fita daga cikin garin na ci gaba da tafiyata, na ci gaba da rayuwata a inda nake. Sannan kuma abu ne wanda kowa ya sani a lokacin, duk a duba tun lokacin da aka buga wannan abin ne shigowa ta Kano, kafin nan muna can tare da Sufofotu ba a Kano ba, muna rayuwar mu. Wannan abin shi ya kawo ni kuma an gama. Ina da buri na haɗa kaya na in sake juyawa inda nake, wannan abin ya zo ya faru. To kuma alhamdulillahi al'amari komai ya wuce, kotu ta ba da beli, lauyoyi na sun ce min zan iya posting ɗina amma bisa kiyayewa, ba kowane bidiyo zan dinka yi ba. Sun yanka min on 16 ga wata, sannan ban yi komai ba sai da na bari wannan on 16 ɗin ta cika, on 16 da aka umarce ni a wancan watan idan ya wuce on 16 zan ci gaba da posting. Na kirawo waya na ce to yaya ake ciki? Aka ce a'a, in bari tukunna sai wannan watan Mai ɗin nan on 16 da shi in Allah ya yarda komai ya kiliya, amma in san wane posting zan dinka yi. Kuma haka aka yi, ga page ɗina nan ku duba, on 16 ne na fara yin posting ɗina da aka gama komai. Don haka ban da matsala da kowa. Sannan dukkan wanda ya san cewa ni Murja yana da fushi a kaina, na ɓata mai rai, to don Allah don Annabi ya yi haƙuri ya yafe min. Na yi imani ga Allah ba zai ƙara sana a idansa ba. Don Allah ya yafe min, ni ma na yafe wa kowa.
DW Hausa Hausa Hausa.
To wannan jawabin na Murjanatu ya bayyana dalilanta da kuma hujjojinta na ci gaba da yaɗa badala da kuma ƙoƙarin ɓata tarbiyyar musamman al'umma arewacin Najeriya. Sai dai tambayar da mutane suke shine, Murjanatu bata da hujja da kuma damar da za ta faɗa cewa wannan yana ɗaya daga cikin sana'ar ta wanda ta dogara da shi. Domin kuwa duk wani hanzari an riga an yanke mata, a inda shugabannin Hizba a wani lokaci sun ce Malam Amin Daurawa ya gayyaci Murjanatu domin ta faɗi mai take buƙata gwamna ya bata jari domin ta bar wa'annan abubuwan, bata faɗa ba. Kuma an buƙaci ta faɗi duk irin sana'ar da take so, gwamna zai shiga cikin lamarin kuma zai taimake ta domin ta tsaya da kafafuwanta. To wannan ya zama cewa babu dalilin da zai sa Murjanatu ta faɗa cewa wai ta wannan abin harka ce ta neman kuɗinta, a inda kuma gwamnati ta bata damanta ta bayyana irin kasuwanci da take so ta yi, wanda wannan damar da aka bata ba kowa ke samun irin wannan daman ba. Amma Murjanatu ta sa kafa ta shure. Amma kuma da ƙarshe yanzu tana bayyana wa mutane cewa ita wannan abin harkar neman kuɗi ne kuma ba yadda ta iya ne, kuma ba ta da wani abin da ta dogara da shi ne yasa take irin wannan abin. Shin wannan yana iya zama dalili, ko kuwa Murjanatu ta fake da irin wa'annan maganganun ne domin ta ci zarafin wasu ko kuma ta samu ƙofar sheke a yanta? To lamarin da za mu iya cewa dukkanin wanda ya daidai zai gani, wanda kuma ya sabaninsa zai ga sabanin abin da ya aikata a ƙwaryar shansa.